Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora, kashi na 11. Ta cire takalminta sannan ta ɗaga kakkaurar labulen ƙofar tana sake yin salama. Iyami da ke zaune tana lazumi ganin magariba ta kawo jiki. Ta amsa tana faɗin lale marhaba. Iya ta ƙarasa tana taka da tsakar ɗakin. Iyami da kamar a fim take ganin Iya a gidan yau. Cikin mamaki ta furta, Adama ce a gidan namu yau? Iya ta ce na'am, Iyami, ni ce. Iyami ta ce sannu da zuwa. Iya ta amsa tana zama inda Iyami ta shimfiɗa mata abin sallar da ke kusa da ita. Iyamin ce ta fara gaishe ta. Ina yini mu Adama? Iya ta ce lafiya, ya gida da sanyi. Iyami ta ce lafiya lau alhamdulillah. Ya mutanen gida? Iya ta ce lafiyar su ƙalau. Iyami dai sai mamakin dalilin zuwa Iya take yi domin ta san banza ba ta kai zomo kasuwa. Can ganin Iya ta yi shiru ne ta ɗaure ta ƙwalo ma Aya da ke cikin ɗakin kira. Shalele da sauri Aya ta amsa. Iyami ta ce maza zo ga kakarki ta zo. Ajiye kayanta take shiryawa cikin jaka ta yi. Kasancewar gobe Friday ta san dole za ta je gidan su weekend. Tana fitowa ta ga Iya zaune ta sha kwalliya ido har ya zazzago mata saman fuska. Durƙusawa ta yi ƙasa ta ce sannu da zuwa Iya, ina yini? Iya da ke kallonta ta ce yauwa, lafiya ƙalau. Kallon Iyami Aya ta kamar za ta yi magana sai kuma ta tashi ta fita. Bilal ta ɗauko a kicin ta dawo ta shiga ɗayan ɗakin da ta ɗauko wa Iya ruwa ta kai mata gabanta ta ajiye sannan ta wuce ta ba su guri. Sanda Iya ta ɗauki ruwan ta sha kafin ta gyara zamanta ta ce, Iyami, magana ce take tafi da ni. Iyami ta gyaɗa kanta ta ce to Adama ina jinki, Allah ya sa kairi ne. Iya tana tsuke fuskarta ta ce ito, ban san dai yadda za ku kalli maganar tawa ba. Sai dai na zo ne na sanar maku zan tafi da Aishatu. Iyami na sakin murmushi ta ce ban gane azancin kin zo tafiya da Aishatu ba Adama. Ina ga da kin yi min bayani da kyau ta yadda zan fahimce ki. Iya na sake gyara zama ta ce cewa na yi na zo tafiya da Aishatu. Ina nufin zan ɗauke ta zuwa can gidan. Za ta koma hannunmu da zama daga nan har zuwa lokacin aurenta. Idan Allah ya nufe mu da tsayin rai. Na ga wai tunda mu ne dangin ubanta, mu ya fi dacewa mu aurar da ita ba dangin uwa ba ko? Iyami da ke gyaɗa kanta ta ce to na fahimce ki kam yanzu. Amma dan Allah bari Maryama ta zo sai ku yi magana da ita. Ni da nake karere bai kamata na sa muku baki ba. Maryama ita ce uwar ya kuma ubanta. Ina ga duk hukuncin da ta yanke shine abin da zai faru. Iya da ta cika ta yi fam saboda maganganun da Iyami ta jefe ta da su. Tana gyaɗa kanta ce to ina jira. Iyami da ta miƙe tsaye tana gyaran zaman hijabi ɗinta ta ce yauwa madalla. Da kanta Iyami ta fita nan maƙotansu kiran Ummi. Ba a jima ba suka shigo tare. Iyami na gaba Ummi na biye da ita a baya. Suka yi sallama kafin suka shigo falon. Ganin Iya zaune sai kalle-kalle take yasa Ummi yin turus ta tsaya. Sam Iyami bata sanar mata Iya ce ta zo ba. Tabbas da ba za ta zo ba saboda bata manta rayuwarta ta baya ba. Duk da akwai kaddara amma akwai abubuwan da suka faru wanda su kuma zallar ƙiyayya yasa aka yi mata. Da kanta Iya ta yi ta kalle ta ganin ta ƙi ƙarasowa ta ce sannu Maryama. Da ƙyar Ummi ta daure ta ƙaraso tana kallon Iyami da ta ƙi kallon ta. Ta zauna gefenta ba tare da ta sake kallon Iya ba ta ce sannu Iya, ina yini? Iya ta amsa fuskar ta babu walwala sosai sannan ta ce to Maryama, in ce ko kin ji saƙon da na zo da shi? Ummi ta girgiza kai tana sake kai dubanta kan Iyami da ke jan carbinta tana lazumi. Ta ce wani saƙo kenan Iya? Iya ta gyara zama ta koro mata jawabi kamar yadda ta sanar da Iyami. Wani irin kallo Ummi take yi ma Iya a kaikaice saboda yanda maganar ya zo mata bagatatan har ta dasa aya. Dariya Ummi ce mai sauti da ke nuni da akwai rigima. Ta kalli Iya babu ko shakka ko kunyarta ma ko kunyarta ta ce Iya, na ji duk maganar ki, sai dai maganar gaskiya shine ba zan ba da Aya ki tafi da ita ko ina ba. Iya tana girgiza kanta ce to ko saboda mene? Na ga dai yarinyar nan kuma ƴar mu ce. Da sauri Ummi ta tare numfashinta tana cewa ƴata dai Iya, ko har kin manta ne na tuna maki? Ni abin da ban gane ba a nan ma shine akan wani dalili ne yanzu zaki zo min da maganar ɗaukar Aya? Kin manta da cewar da bakin kika ce ita ba taku bace, har ke cewa ba jinin ɗanki bace? Yanzu kin yarda kin amince cewa ita ɗin jinin ku ce? Saboda na gama wahala da ita ta zama mutum, shi yasa kika zo ɗaukar ta, ko kuma wata manufar ce ta sa kike son raba ta da mu? Iyami da ke gefe tana sauraron su, jikinta a matuƙar sanyaye. Ta tashi ta shige ɗaki ta ba su guri su yi. Da kallo ta dingi bin Aya da ke durƙushe gaban kayanta, tana kuka mai ban tausayi. Idan da hali ita kanta ta samu damar taya ta kuka, kukan za ta yi. Ba don komai ba kuwa, Sai dan ganin fin ƙarfi da ƙarfa-ƙarfar da ake shirin nunawa akan ‘yarta da jikarta tun da ranta kuwa. Juyawa ta yi ta fita jiyo cece-kucen da ake tsakanin Iya da Maryama ya fara yawa. Da harshen Larabci ta furta, "Maryama, wuce ki tafi ki rarrashi Shalele, ga ta can tana kuka." Babu musu Ummi ta nufi ƙofar ɗakin cikin sauri, hankali kuma tashi. Na Iya ta daddage ta ci gaba da surfa masifa. Iyami kuwa ta bawa banza ajiyarta domin tana jin ko me zai faru tana bayan ‘yarta. Sanda Iya ta ga babu sarki sai Allah duk faɗanta, cikanki Iyami bata ce mata ba har ta gaji. Ko sallama bata yi musu ba ta fita gidan, zuciyarta kamar za ta babbake saboda baƙin cikin abin da suka yi mata. Bayan ta baro gidan, tana tafe ita kaɗai a hanya tana sababi da mita. Daga nan bakin masallaci inda ta san za ta samu liman ta nufa. Ta same shi a lokacin yana ƙoƙarin ɗaura alwalan magariba. Durƙusawa Iya ta har ƙasa, ganinsa zaune shi kaɗai. Ta yi masa sallama da wani irin karyayyen murya ya amsa. Dattijon mai cikar kamala da tsufarsa ya bayyana sosai. Yana kallon ta ya ce, "Adama ce?" Iya ta ce, "I, Allah ya gafarta malam, ni ce." Ya ce, "To sannu, lafiya dai na ganki a irin wannan lokacin?" Iya tana yada kai gefe kamar marainiya ta ce, "Allah ya gafarta malam, wata magana ce take tafe da ni." Liman da ya idar da alwala yana ɗaura haraminsa a kai ya ce, "To ke nake saurare, za mu shiga sallah." Iya tana sunkuyar da kanta ƙasa kamar ta Allah ta ce, "Allah ya gafarta. Yanzu haka daga gidan Iyama nake. Na je da niyyar ɗauko Aishatu ‘yar wajen ɗana Bakar, sai dai abin da ya faru bai yi daɗi ba domin sun dage akan ba za su ba mu ‘yar ba. A matsayin mu na dangin uba da muke da ƙarfin iko da ita, shine na ga dacewar na zo na same ku ko Allah zai sa ka shiga magana." Nan ta kwashe duk yadda suka yi ta sanar masa, sai dai ta ɓoye masa gaskiyar yadda al'amura suka faru a baya. Gyaɗa kansa liman ya ce, "To duk na ji batunki, kuma insha Allahu tun da lokaci yanzu ya ƙure, lokacin sallah ya gabato. Bayan nan kuma za mu yi karatu. Ga yanayin sanyi da muke ciki, duk ba zai yiwu na ce zan je idan mun tashi ba a yau, sai dai ko gobe idan Allah ya kai mu. Aka sako masallaci zan je insha Allahu na same su. Duk yadda muka yi kuma za ki je ni, zan zo har gidan na sanar maki." Gyaɗa kanta Iya ta dinga yi cike da gamsuwa ta ce, "To shikenan malam, Allah ya kai mu gobe. Na gode, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara girma." Ya ce, "Amin. Yanzu zan shiga masallaci." Iya ta sake masa godiya da sallama sannan ta tashi ta tafi, jikinta babu ƙwari. Masu iya magana kan ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Washe gari tun kafin lokacin masallaci ya yi, Iya da su Baba Wada suke zuba ido da jiran ganin ta inda Ahmadu zai ɓullo garin. Da yake ya saba tun da ya fara karatu har ya kama aiki a nan garin yake sallar Juma'a duk sati. Sanda har aka kusanta da sallah babu shi babu dalilinsa. Iya ta bada umarnin a ɗaura auren ko babu shi. Ta san duk inda yake yana hanya yanzu zai zo ya tarar da su ne tunda ya san abin da suka yanke babu fasawa. Haka nan duka suka wuce masallaci ba su jima da zuwa ba aka tada iƙama. After an idar da sallar Juma'a, Baba Ayuba ne ya ratsa cikin masallacin ya raɗa wa ladanin garin, shi kuma ya sanar da ɗaurin auren na gidan mata 10. Sosai mutane suka yi ta mamakin al'amarin domin babu wanda ya sani ko ya kula da wani shirin da suke da ke nuna za su aurar da 'ya'ya. Kasancewa a rufe maganar auren yake tun da aka fara sa, sai ya sa mutane suka fara tunanin ko dai daga wani gurin aka kawo ɗaurin auren gidan. Ba su gama mamaki ba sai da Baba Wada da 'yan uwansa suka matso gaba. Aka faɗo sunan amarya da na ango. Nan jama'a suka fara kallon kallo da mamakin lokacin da aka tsayar da ranar ba tare da an sanar da kowa ba. Mutane sun yi cirko-cirko a waje, yayin da na cikin masallaci suke ciki suna ji da kallon abin da ke shirin faruwa. A haka aka gabatar da siga sannan aka miƙa sadaki. Liman da bai san kan maganar ba ya jagoranci ɗaurin auren. Sai dai shi da kansa mamakin yadda jiya Iya ta kasa sanar masa yake. A nan aka ɗaura auren Ahmad Wada Abubakar da Aishatu Abubakar Abubakar Ayatollah a kan sadaki 20,000 bisa shaidawar dubban al'umma. Daga nan aka ta yi wa su Baba Wada Allah ya sanya alkhairi suna amsawa. Har sanda mutane suka ɗan rage cunkoso suka nufo gida domin sanar da Iya cike da wani irin farin ciki. A ɓangaren liman kuwa, ko da ya fito masallaci bayan an ɗaura auren gidan, Iya ma gidan iyali ya nufa kamar yadda ya yi alƙawari. Bayan isowarsa, ya aika yaro ya masa iso gurin Iyama. Iyami na cikin falonta, yaro ya shigo ya sanar da ita zuwan liman ɗin. Ta fito daga ciki ta shimfiɗa tabarma a tsakar gida, sannan ta leƙa wajen da kanta ta yi masa iso zuwa ciki. Dattijo yana biye da ita har tsakar gida, sannan ya zauna. Iyami ta samu gefe ta ɗan zauna saman kujera. Cikin girmamawa ta shiga gaishe sa, ya amsa yana tambayar ta gida da yanayin sanyi. Bayan nan liman ya ce, "Iyami, wata magana ta kawo ni gurinki, kuma ba wai zan tirsasa ki ba ne, a'a, a taƙaice dai Zan iya cewa alfarma ce na zo nema gurin ki. Gyaɗa kanta Iyami ta yi cikin girmamawa tare da faɗin, Allah ya gafarta malam, ai ka wuce komai a gurina. Insha Allahu ba zan gagara yi maka ba in har ina da ikon yi ɗin. Liman ya ce, alhamdulillah, na ji daɗin wannan maganar taki Iyami, kuma na gode ƙwarai. Wato a jiya a gabanin sallar magariba Adama ta je ta same ni, ta sanar da ni wata magana, sai dai ban sani ba haka aka yi ko kuma akwai kuskure cikin maganar. Nan shi ma ya zayyane ma Iyami tas abin da Iya ta sanar masa. Iyami dai sai jinjina zancen take a ranta da kuma ƙarfin halin Iya. Sanda liman ɗin yake tambayar ta, to shine na ga dacewar na zo na ji ta bakin ki. Shin haka kuka yi da ita? Iyami ta gyaɗa masa kanta tare da faɗin, ƙwarai kuwa malam, mun yi haka, sai dai abin da baka sani ba. Allah ya gafarta. Tun lokacin da aka haifi yarinyar Adama ta furucin bas da alaƙa da yarinya. Ni da kaina na je na taho da su gidan nan. Bayan nan kuma haka ta sa Bukar ya saki Maryama. Tun daga ranar nan har zuwa yau da nake maka maganar nan, daidai da rana ɗaya daga cikin gidan babu wani mutum da ya tako da sunan ya zo ganin Aishatu. In taƙaice maka malam, ɗan kamfani ɗan kamfai wannan da ake cewa ake sawa yaro, babu wanda ya riƙo ya zo da suna ya zo barkata. Har yarinyar nan ta girma ta zama mutum. Daga ni sai uwarta muka yi ta faɗi tashin ganin ta rayu. Sannan malam, rana ɗaya kamar daga sama sai kuma tsohuwar mata ta ɗauko ƙafa ta ce ta zo ɗaukar ‘ya. Fi sabilillahi malam, ya kyautu mu ba su ita kenan? Nan nauyar ajiyar zuciya liman ya sauke yana girgiza kansa. Ya ce, a gaskiya in dai haka ce ta faru bai kyautu ba. Kuma ko ni ne a matsayin da kuke, zan ce ba zan bayar da yarinya ba. Su je su kai maganar nan duk inda suke ganin za su iya ƙwatar ta. Iyami ta gyaɗa kanta ta ce, alhamdulillah. To fa malam, kajiyan da muka yi kenan, kuma na ga dai yarinyar nan ai ba shuka ta muka yi ta fito ba, haifar ta aka yi. Ko da ma a ce iri ne muka dasa, zuwa yanzu ai bai ci ya girma haka ba, ba tare da muna zuba masa taki da ruwa ba ko? Liman ya ce, ƙwarai da gaske. To amma wani hanzari ba gudu ba. Iyami da ke sauraron shi ta ce, to malam. Liman ya ce, ba wai munafurci ba Iyami, ina so ne ki ɗauki maganar nan da muke yi a matsayin maslaha tsakaninku. Iyami ta gyaɗa kanta tana sake cewa to. Liman ya ce, shin jikar taki tana da wanda yake neman ta ne, ko kuma akwai wanda aka tsayar da ranar auren su tare? Iyami ta girgiza kanta ta ce, a'a, Allah ya gafarta, babu. Cikin mamaki liman ya ce, to ni abin da ban gane masa ba shine yanzu kafin na baro masallaci an yi ɗaurin aure, kuma na samu tabbaci akan yarinyar da aka ɗaura wa auren nan jikar ki ce. Murmushi Iyami ta tana girgiza kai cike da rashin gamsuwa ta ce, to Allah ya gafarta malam. Ai kuma gashi dai ka zo ka tarar da mu babu wani shirin biki da muke yi. Ina jin sai dai ko wata yarinyar ce daban a garin mai irin sunanta ko? Liman yana murmushi da tunani a ransa ya ce, to duk ba wannan ba. Yanzu tunda ni maslaha na zo yi kuma ga yanda al'amura suka faru, bari na aika a kira ita Adaman ta zo sai a yi mai yiwuwa a gaban ku dukanku. Iyami ta ce, haka ne malam Liman. Liman ɗin ya tashi yana saka takalminsa ya ce da Iyami yana zuwa. Ita kuma ta amsa mishi da daidai lokacin ya fita gida. Aya ta fito daga ɗaki tana kallon Iyami da ke zaune tana tunani. A hankali ta ce, Iyami, wa kike jira ne kika zauna a nan ke kaɗai? Kallonta Iyami ta ɗan yi tare da yi mata murmushi ta ce, Liman ne ya zo, muna magana da shi. Ya ɗan fita ne amma yanzu zai dawo. Gyaɗa mata kai Aya ta yi ba tare da ta yi magana ba ta koma cikin ɗakin. A falo ta zauna ta yi shiru underneath, wani irin faɗuwar gabanta ke yi da ta rasa dalili. Ba a jima ba liman suka dawo tare da Iya da ya je har gida ya ɗauko ta. Idan ka ga yadda Iya ta sha ado cikin sabuwar atamfarta, za ka rantse ba wannan Iyan da idan ta yi busu-busu ake kasa gane ta bace. Da sallama suka shigo cikin gidan, Iyami da ke zaune tana jiran dawowar liman ta amsa masu. Iya na faɗin, gafarar ku dai. Iyami ta bi ta da kallo kafin ta ce, Adama, sannu. Iya ta ce, yauwa, sannun mu Iyami, ya gida da sanyi? Iyami dai ƙarfin halin Iya kawai take gani, ta daure ta ce, lafiya lau, alhamdulillah. Iya na zauna kusa da ita ta ce, to sannu. Gyaran murya liman yayi sannan ya kalli Iya ya ce, Adama, ina so ki maimaita min duk abin da ya faru jiya tsakaninki da Iyami. Iyami ta kalli liman ta ce, to duka? Ya gyaɗa mata kai cike da tabbatarwa tiryan tiryan. Iya ta shiga maimaita masa har ta gama, sannan ya kalli Iyami ya ce, Iyami, shin kun yi haka? Iyami na gyaɗa kanta ta ce, tabbas an yi haka gafarta malam. Liman yana murmushi ya ce, to amma shin wani dalili ne yasa kika ce ba za ki bari yarinyar ta koma hannunsu ba Iyami? Gyara zama sosai Iyami ta yi sannan ta maimaita maganar da ta faɗa masa tas a gaban Iya. Sai ga Iya ta yi shiru ta kasa sake ciya komai. Liman ɗin na kallon ta ya ce, wato Adama, tunda nake ban taɓa ganin mutum irin ki ba a duniyar nan. Ni da ke fa ne maki magana, kuma tun a wancan lokacin sai da muka yi maki nasiha akan abubuwan da kike yi ba su kamata ba. Allah ya ji ƙan Bulama ya yi masa rahama.
Tare da shi muka je har gidan kuma kika nuna kin amince. Yanzu Adama, ina amfanin taurin kai? Ina amfanin ƙiyayyar da kike yi wa 'yar wani? Da a ce kin saurari waccan maganar, na tabbata da yau ba sai mun haɗu kamar haka muna magana ni da ku ba. Da babu abin da zai sa Iyami ta miki musu akan ɗaukar yarinyar nan da kika zo yi. Nasiha sosai ya zage ya masu su duka biyan. Sanda ya gama sannan ya kalli Iya ya ce, ni yanzu da kika sa na shiga maganar nan Adama, ki sani ba wai zan tursasa Iyami na ce dole sai sun baku yarinya ba ne. Abin da suka yi ma da ba su watsar da ku ba, suka nuna wa yarinyar nan ku ne dangin mahaifinta, sun kyauta ƙwarai kuma sun yi ƙoƙari. Na tabbatar da wani ne ba su ba, yanzu kam Allah kaɗai ya san me yake faruwa. Amma tun da sun ɗauke ku a dangin yarinyar nan, kuma yarinyar tana zuwa gurin ku ta gaishe ku, to fa zancen a ce za ku karɓi yarinya bayan ta zama mutum daga hannunsu duk bai taso ba. Domin yin haka rashin adalci ne ga su da suka yi ɗawainiya da ita. Abin da zan iya cewa a nan shine ku bar yarinyar nan ta ci gaba da zama a hannunsu. In lokacin aurenta ya tashi ba za a hana muku duk wani haƙƙi na dangin mahaifi ba. Amma wannan maganar ma ina so a bar ta haka nan, domin duk inda za ku je babu mai goyawa da bayan ku a kai. Magana ta tsakani da Allah kenan. Ajiyar zuciya Iya ta sauke tare da yada kai gefe. Da murya mai cike da rauni ta ce, gafarta malam, to ai yanzu ma haka maganar auren nata ne ya taso, shi yasa muke so ta koma can da zama. Kallon rashin fahimta Iyami ce mata, shi kuma liman ya murmushi yana jiran ya ji Iya ta sanar da Iyami komai. Liman ɗin yana sake kallon Iya ya ce, to masha Allahu, ta samu mijin ne? Iya ta ce an samu gafarta malam, kuma yaron ma na gida ne, jikana ne shi ma ɗan wajen ɗana, shine babban ɗansa Ahmadu. Liman ya ce to masha Allah, hakan yana da kyau kuma zumunci zai ƙara ƙarfi. Ai na san yaron kuwa yaro ne mai nutsuwa da kirki. Iya ta ce ƙwarai shine mijin. Liman ya ce ya Allah ya tabbatar da alkhairi. To yanzu an tsayar da ranar auren nasu ne? Iya tana ɗan murmushi ta ce gafarta malam, ai yanzu sai dai a yi maganar tarewarsu domin shine abin da ya rage. Liman ya ce to har an yi auren kenan babu labari? Iya tana ɗan murmusawa ta ce i, an ɗaura yau ɗin nan ɗazu a masallaci. Ai kai ne ma ka ɗaura, sai dai da yake baka sani ba shi yasa. Ba liman kawai ba, hatta Iyami kanta kallon mamaki suke bin Iya da shi. Cikin ƙarfin hali Iyami ta ce ban fahimci wannan maganar take ba fa Adama, wai auren wa kike magana ne? Iya ta kalli Iyami ta ce auren jikoki na mana, Ahmadu da Aishatu. Bayan su akwai wasu ne masu irin sunan su? Iyami na girgiza kanta cike da rashin yarda ta ce aure dai, wai na Shalele kike nufi? Iya ta ce i, ita fa nake nufi. Iyami na girgiza kanta ta ce a'a wallahi ba zai yiwu ba. Akan wani dalili? Sai ka ce ta rasa gata? Auren dole ne wannan ɗin ko me? Allah ya rufa asiri. Amma ko ba dai jikata ba. Idan taƙamar ki jikar ki ce ita, ai ni da ke matsayin mu ɗaya a gurinta. Don haka tun wuri ma gara ku je ku kwance abin da kuka ƙulla kafin uwar yarinyar nan ta zo ta samu labari wannan zaluncin. Kin san ba za ta taɓa yarda da wannan ba. Shewar Ummi da ta shigo gidan ne yanzu babu jimawa daga Kano ya sa su dukkan su juyawa suka kalli inda take tsaye. Tana kallon Iya daga inda take, fuskar ta cike da yanayin rashin kunya irin wanda bata taɓa yi wa wani ba. Ta ce lallai ashe.